Irin wannan cin hanci, corruption ta ko ina da ko ina. Allah ya tsine wanda ke bada cin hanci da wanda yake karɓa. Da cin amana da muke wa junanmu. Dukiyar bayan Allah, kayan bayan Allah, a baka shugabanci, kai almundahana da su, kai sama da faɗi da su, baka tsoron Allah zai tambaye ka. Ina mamaki ga mutumin da za a bashi shugabanci a hannunsa ya riƙe dukiyar da ba ta babansa ba ta babarsa ba. A sallam ya tura wani bawan Allah ya karɓo kuɗin zakka. Da ya karɓo sai ya zo, ya Rasulullah, wannan naku ne, wannan kuma nawa ne aka bani. A sallam ransa ya ɓaci, ya hau kan mimbari, gashi ba zakka ya je karɓo, da sai gashi sahabin annabi ne a sallam, mutumin arziki bawan Allah, kai ma an gona ka. A sallam ya hau kan mimbari ya ce, ya mutum da mu aike shi ya je ya karɓo mana haƙƙi daga cikin haƙƙin Ubangiji, sannan ya ce wannan naku ne, wannan ku bani akai. Ya ce shin baya zauna gidan babansa da babarsa bai ga za a bashi? Ka gaya wani mai mulki a ƙasar nan wanda ya zauna a gidan babansa da babarsa za a bashi? Babu. Ka duba mutumin da ya hau mulki, kafin ya hau ya kuɗin sa yake, da ya hau mulki ya zama kuɗin babansa da babarsa. To wallahi na Allah ne. Sai ka yi ajiye Allah kayansa, sai ka Allah bayani ya kasa mishi.